Baba Suda, Sarkin Labari.
Wata matar aure da take zaman haya a gidansu wani matashi, ta yi zargin cewa ɗan shiga hanci ne da ƙudindini.
Kai, gidan nan ba gida ba ne, matsala dai ne gidan haya.
To ma ji me ya gan musu. Hukumar kare haƙƙin masu siyan kayayyaki ta yi tsokaci kan sinadarin haɗa leman nan da ake zargin yana kashe mutane.
Akwai abin da ma ake sa wa gawa, mutane suna siyan suna sakawa a cikin abaibaɗan sha.
To, ko yanzu me za ta yi a kai? Wata budurwa da ake zargin tana kama ‘ya'yan maƙota ta yi garkuwa da su, ta dawo cikin unguwa kuma a zo ana jaje har da ita, yau dubinta ta cika an kama ta.
Miliyan 10.
Yanzu nawa aka baku a cikin kuɗin?
Ba ba mu ko biyar ba.
Maji ko garin yaya ne, ita kuwa matar nan da ake zargin tana sace yara a yankin Hotoro ta kai su can a nan bara, an saka mata ranar da alƙiyamarta ta kotu za ta tsaya.
To kotu kuma ta tabbatar da laifin, yanzu kuma abin da muke jira hukunci.
To ma ji kowace rana ce wannan, kuma shin a hannun hagu za ta karɓi sakamakon nata koko dai a nadama, ku dai kawai ku biyo mu cikin shirin ku ji labaran har ma da wasunsu. Mai sauraro sallama matakin farko, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke faɗin Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannunmu da sake jibintar al'amuran juna ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a da ke da tarin albarka. Wadda muke fatan tunutun a masallaci ma mun kwashi albarkar tata, mu da ku baki ɗaya. Kuma kamar kowace rana, za mu yaya labulen shirin ne da karatun labarai a taƙaice.
Kwamishinan Ma'aikatar Ƙananan Hukumomi ta Jihar Kano, Murtala Sule Garo, ya ce matan aure da za su riƙa yi wa mazajensu biyayya kamar yadda matar gwamnan jihar Kano, Farfesa Hafsat Ganduje ke wa mijinta, da an samu raguwar mace-macen aure. Bayanin hakan na zuwa ne a yayin taron bayar da tallafin ₦10,000 goma ga mutane 701 a ƙaramar hukumar birni. A wani labarin kuma, gwamnatin jihar Kano ta ba da umarnin sake buɗe asibitin UMC Zahir da ke Jambulo bayan rufe shi da aka yi a baya bisa zargin ajiye mai ɗauke da cutar COVID-19. A wata sanarwa da sakataren zartarwa na hukumar kula da cibiyoyin kiwon lafiya masu zaman kansu, Dr. Usman Tijjani Ali ya fitar, ta rawaito cewa yanzu haka gwamnati ta gamsu da irin matakan da asibitin suka ɗauka, har ma kuma shugaban asibitin Dr. Sadiq Abdulkadir Adamu ya ba da tabbacin ci gaba da kyautata ayyukan asibitin don inganta lafiyar al'umma. A nan kuma babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Babura ta jihar Jigawa, ƙarƙashin mai shari'a Musa Ibrahim, ta yanke hukunci akan shari'ar nan da iyalan marigayi Ciroma Isa Garki suka shigar da mai unguwar Rafin Jatau da Ali Garki da kuma Alhaji Hassan Malam Sabo akan wata gona. Kotun dai ta mallaka wa iyalan marigayi Ciroma Isa gonar, ta kuma ce duk wanda bai gamsu da shari'ar ba zai iya ɗaukaka ƙara nan da kwanaki 30. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
To yanzu kuma sai wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda aka yi zargin sinadarin haɗa lemo ya fara kashe mutane, bayan kuma azumi yana zuwa.
Da saƙon Mariya Garba Aliyu Sumaila za mu fara karanto saƙonnin nasu, inda take cewa, ke duniya ina za ki da mu, mutane a ji tsoron Allah, rai fa ba abin wasa ba ne, a ce musulmi ka cutar da ɗan uwanka musulmi, daga shan lemo sai mutuwa, Allah ya ji kan musulmi amin. Saƙo daga Hamza na gaske Sauna Kawaji. Ai ya kamata ku gaya wa jama'a su san wannan lemo da kalarsa domin al'umma su kiyaye shan irinsa musamman ma da azumi, Allah ya kyauta. Sako daga Hamisu Ibrahim Rano. To fa, Allah ya kiyaye mana wannan masifu amin. Wannan ra'ayin Hamza A Baba TRN ne. Shi kuwa saƙon Umar daga Ciranci cewa yake, wannan abu da ya faru sai dai mu ce Allah ya kiyaye gaba amin.
Ke duniya ina za ki da mu, daga shan lemo sai ƙarin jini? To Allah ya kiyaye musulmai amin, saƙo daga Mudassir Wudil. Bisa yanayi na lokaci, da saƙon Asiyar Gwadabe Rijiyar Zaki za mu dakata da karanto saƙonnin naku, yayin da take cewa, ya kamata hukuma a binciki masu siyar da kayan lemo, waɗanda lokaci bai ba mu damar karanta saƙonninku ba, mun gani muna godiya.
To an gaida Hassan, kuma kafin mu yi nisa da abin da ishafi batun, bari kuma mu kalli yadda rahotanni suke ɓulla daga yankin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, na cewar an fa sake kwatawa.
Sunana Aminu Ali daga Dawakin Kudu. Akwai wata annoba da ta shigo, wani ko kafin sukari ake cewa ne ko mene wanda zai ake irin sai da shi ake sawa a lemo. Ana kyautata zaton shi ne wanda mutanen unguwar suka siyo ake sha a kunu ko a koko. To Allah shi ikonsa shine dai ya kawo kusan wannan ibtila'i da aka samu na rashin lafiya a unguwar. Da suka sha mafi yawanci wasu ciwon ciki, wasu kuma zazzaɓi mai zafi suka ringa yi. So in aka je asibiti sai ga an ce mutum sai an ƙara masa jini, da yawa an ƙara musu, wasu kuma an ƙara musu ruwa. A dawo da wasu gida, wasu kuma a koma da su. A sa lafiya ne yanzu gaskiya da muke da abin nan mutum uku ne suka rasu.
Suka rasu.
Eh, akwai yarinya karama, akwai mace babba, akwai kuma namiji babba, zama shi yayan mu ne.
To a wace kasuwa suke siyo abun?
A kasuwar Rimi ne.
To duka dai akan al'amarin, inda a yau ita kuma hukumar kare haƙƙin masu siyan kayayyaki Consumer Protection Council CPC, ƙarƙashin jagorancin Baffa Babba Ɗan Agundi, ta yi tsokaci a kan sinadaran haɗa leman da ake zargin suna kashe mutane.
Bincike ya nuna mana cewa akwai kayayyaki da ake sai da su wanda suka yi expire, wanda suka haɗar da Jolly Juice da Poster Clark da citric acid wanda ake ce masa ɗan tsami, akwai Tiara juice, akwai baby mix, akwai madarar kunun aya, akwai concentrate flavor, ruwan lemo da ake mixing ɗinsa. Duk waɗannan abubuwa ga su wanda muka samo samfuran su daban-daban. Akwai abin da ma ake sa wa gawa don ne preserving ɗinta kada ta kumbura. Mutane suna siyan suna sakawa a cikin abaibaɗan sha don kada wannan abu ya lalace da wuri. Wannan citric acid ɗin kamfani ne yake amfani da shi, kuma akwai ka'idar yadda ake amfani da shi, wanda mutanen su suna siya kawai su je su zuba iyayen da ya musu ɗanɗano a bakin su, wanda yake kawo har a rasa rai.
To shi kuwa shugaban ƙungiyar masu siyar da kayan leman a nan jihar Kano, Abubakar Isa Muhammad Abu Bilal, cewa ya yi ɓata garin cikinsu ne suke shafa musu kashin kaji.
Mun gano da akwai wasu ɓata gari waɗanda suka kawo citric acid, wato ɗan tsami, suka yi masa mis da wani abu. Wannan shine abin da ya haifar da waɗannan matsalolin. Wannan ƙungiya mai albarka tana barranta kanta akan duk wani mutumi da yake sai da kaya wanda yake expire ko kuma mara kyau. Hakika mu abin da muka sani shine muna sai da kayan mu mai kyau, kuma duk abin da muke sayarwa yana da ka'ida, yana kuma da permit na NAFDAC da duk wasu abin da ya shafi hukumomin lafiya. Don haka muna tabbatarwa da al'ummar Kano a shirye muke mu yaƙi duk wani abin da yake mummuna ko mara kyau wanda zai cutar da al'umma, ya cutar da lafiyarsu, ya cutar da rayuwarsu. Kuma muna roƙon al'ummar Kano duk inda suka ga irin wannan a taya mu yaƙar waɗannan abubuwa.
To baffan dai ya ce, ai su dama tsakaninsu da duk wani ɓata gari babu ragayya, don haka za su bi su su kama.
Wannan abubuwa in Allah yadda za mu ci gaba da yunkurin yadda za mu gano inda ake kawo su da waɗanda suke kawo su da kuma yadda za mu yi maganin al'amuran. Amma kafin wannan lokaci muna kira da al'ummar jihar Kano da al'ummar Najeriya baki ɗaya wanda za su iya samun wannan sako da su kiyaye da siyan irin waɗannan lemuka da suka expire da kuma wasu hodoji da za a ce baka san na meye ba ka zuba a cikin abincinka dan zai baka wani ɗanɗano ko zai kiyaye shi daga lalacewa. Muna fatan za a kiyaye kuma za mu ci gaba da bincike in Allah ya yarda mu gano ƙarshen wannan al'amari kuma da kawo ƙarshen su cikin yardar Allah.
To gwara dai a yi maganin abin tun daga azumi yana zuwa, kuma za a yi shi a zafin rana, kar mutum ya kai azumi da ƙyar cikin zafin ranar, ƙishirwa ta rufe mar ido ya ɗaɗɗaki esfaya a zo ana samun matsala, ala kyauta. Kuma yanzu za mu je ga jigon rahotanninmu na yau, wanda zai kalli batun wata budurwa da ake zargin tana kama ‘ya'yan maƙota ta yi garkuwa da su, ƙarshe kuma ta dawo gida a zo ana yin jaje har da ita, to yau dubinta ta cika an kama ta.
Kuma domin jin ko garin yaya ne, ga jakada Abba Isa Muhammad da ci gaban rahoton jigon.
Cikin waɗanda rundunar 'yan sandan jihar Kano ta baje kolinsu a yau a shalkwatata da ke unguwar Bompai a nan Kano sun haɗar da maza da mata masu laifuka daban-daban, cikin su har da wata matashiya mai suna Khadija A. Musa da ake zargi ta haɗa gungun wasu matasa suna kuma garkuwa da mutane, inda ake zargin an same su da wata ƙaramar yarinya 'yar makotansu.
Wancan lokacin da suka kamo ni ina gida, sai suka kulle ni a ɗaki, ba su dawo ba sai da isha suka dawo, kuma duhu ɗakin ba fitila. Kullum sai sun zuba mun ƙwaya a cikin abinci.
Amina ce ta ɗauko ta.
Ke kika sa ta ɗauko ta?
Eh, Khalid ɗin ne ya ce a sa.
Yanzu ina Khalid ɗin?
Shi yanzu ake nema.
To ai sun ce ke ce uwar gayya.
Eh, saboda har yanzu ba a kama Khalid ɗin ba. Miliyan 10 sai kuma aka da ya ce a bashi miliyan 5.
To ya zaki ji idan ke aka yi garkuwa da ke?
Ba zan ji daɗi ba.
Yanzu nawa aka baku a cikin kuɗin?
Ba a ba mu ko 5 ba.
Jira kuke har yanzu a baku?
A'a.
Su ma sauran waɗanda ake zargi da garkuwa da yarinyar sun bayyana yadda suka shiga hannun jami'an tsaron.
Haka ta ce in ɗauko mata yarinya. Ga ta nan, ni ban san me za ta da ita ba.
Yarinyar ita ce ko kuwa?
Ba ita ba. Sai daga baya na ji labarin wai ashe sace ta akai. A unguwar mu take.
Ƙawata ce ta zo ta jaza min, ta ce min in zo in raka ta kitso. Ta ɗauko ta yarinya, sai na tambaye ta ina ta sami yarinyar, sai ta ce min kawai in yi shiru. Sai na tambaye yarinyar, yarinyar ta ce min wai ɗauko ta suka yi. Ta ce wai idan dai muka tona mata asiri cewa ita ta ɗauka sai ta kashe mu. Shine na daina kula ta. Shine yau jiya aka kama su.
Me yasa baki ga 'yan sanda ba?
Cewa ta za a kashe mu a haukata mu da 'yan gidanmu.
Haka zalika rundunar 'yan sandan ta yi holin wani matashi da take zargi da satar baburan a daidaita sahu, wanda shi ma muka zanta da shi.
Ni ba gaskiya ban iya ɗauka wannan ba, kawai in naje na ga an faka mara security sai in ɗauka.
Shi me kenan?
Am keke napep.
Guda nawa ka taɓa ɗauka?
Eh to wannan ne na biyu.
Ina ka ɗauko wannan ɗin?
Tudun Yola.
In ka ɗauko ya kake da shi?
Eh, kaiwa nake na siyar.
Nawa kake siyarwa?
Eh to wannan ne dai karo na farko da na je na siyar.
A ka ce kuma shine na biyu.
Eh, wancan ba siyarwa ne ba.
Kyauta kai da shi?
Kama mu aka yi aka ansa.
To da ka tafi nawa zaka sai da shi?
Yadda kasuwa ta kama.
Ka yi me da kuɗin?
Eh to in yi buƙatuna da su.
Me buƙatun naka?
Abubuwa da yawa.
Me za ka yi?
Aure.
Kuma aure sai ka ɗauko kayan wani kai aure da shi. Shi ya zai ji?
Zai ji ba daɗi.
Sama'ila Shu'aibu Dikko shine kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, ya kuma bayyana yadda suka dakume mutanen.
Mun samu 'yan fashi da makami mutane 27, mun kuma samu masu garkuwa da mutane 14, sa'annan mun samu a daidaita sahun nan guda uku, mashin mai kafa biyu mun samu tara, mun samu wuƙaƙe da adduna irin takobi ɗin nan mun samu 36, masu zambo da cutar jama'a mutum shida, mun samu masu sayar da ƙwayoyi a jihar Kano mun samu mutum uku, ainihin manya-manyan masu sayarwa, barayin motoci guda biyar, mun samu masu tada zaune tsaye, masu amfani da wuƙaƙe don karɓo ko wayoyi ko kuma dukiyoyin jama'a, mun samu mutane 46, bindigogi AK-47 guda shida da harsasai, kuma mun yi ƙoƙari mun samo motoci guda 16 wanda aka sace, mun samu masu sai da masu wiwi.
Abba Isa Muhammad, Baba Suda.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakon. Kuma kafin mu yi nisa da batun da ishafi garkuwa da mutanen, bari mu ji yadda ita ma fitacciyar matan nan da ake zargin tana sata yara a yankin Hotoro, ta kai su can kudancin ƙasar nan jihar Anambra, a yau kotu ta sanya ranar 26 ga wannan wata, a matsayin ranar da za ta karɓi hukuncinta na duniya a gaban alƙali gabanin na ƙiyama. Kuma ba wai ita kaɗai ba, har da sauran mutane shida da ake zargin tare da su take yin aikin, ciki har da mijinta. Kamar yadda lauyan gwamnati kuma kwamishinan shari'a na jihar Kano Musa Abdullahi Lawan ya yi ƙarin haske bayan fitowa daga kotun.
Da ake tuhuma wadda babu sunanta, kotu kuma ta ba mu dama mu je mu gyara don mu sa sunanta. To da aka gyara aka sa sunan nata, shine a yau kuma dole a sake karantawa, aka sake karantawa ta biyu, ya kuma sake amsawa. To kotu kuma yana amsawa ta tabbatar da laifin a kansa, yanzu kuma abin da muke jira hukunci.
To barista, Allah ya kai mu ranar, tunda dai ai ita rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya, ka ga alabashi idan ranar ta zo, sai mu ji shin a hannun hagu za ta karɓi sakamakon nata koko dai a nadama.
Kuma tun da jakada Abba Isa Muhammad bai yi mana nisa sosai ba, bari mu dakatar da shi, ya kawo mana rahoton huɗubar Juma'a na yau.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
A wannan makon limamin masallacin Juma'a na Sheikh Uba Sharaɗa da ke unguwar ta Sharaɗa, Malam Baharu Abdulrahman, ya gabatar da huɗubarsa ne kan al'amuran da suka shafi rayuwar jama'a, musamman haƙƙin makotaka tsakanin musulmi da kuma abokin zamansa, kamar yadda malamin ya mana ƙarin haske.
An samu akwai wani bawan Allah, duk sanda ishari da wani abubuwa sai ya tura ɓangaren makocinsa, shi ya share ƙofar gidansa ya tura ɓangaren makocinsa. Ina yin wannan sai Allah ya jarrabe shi da rashi, kullun sai baya yake yi, har ya sa a gidan a kasuwa ije kira wani can na nesa isiyar mar. Sai bayan ya sayar masa sai ya zo ya ga wannan makocin ishi, wani fa ya sayar min da gidansa. Sai ce me zai hana ka sayar min da shi? Sai ce kaza na siya, kamar min da kuɗi. Ya kawo takardun ya bashi. Shi wannan makocin mai munana wannan makocin bai gaya masa ya siyar da gidan ba. Sai notice din da aka bashi ya cika, ina kwashe kaya zai tashi. Sai wannan makoci ya fito, sai ya ga ina haɗa kaya, sai ce wani tafiya za ka yi ne? Ka sai ce ai na siyarwa da wani gidan. Sai ce to ai wanan ya zo ya siyar min da gidan da ka siyar masa gidan naka, na siya, kaga takardun nan, duba ka gani. Sai ce ai takardun ne wannan. Sai ce to na bar maka gidan, ka dawo da kayanka ka zuba ka ci gaba da zama. Sai ce wani yanzu duk cutar da nake yi maka yanzu nan baka gani ba har kai min wannan alheri. Sai ce ai ban san ma kana cutata ba. Saboda haka makocinka in zai je cutar da kai, ka yi haƙuri ka bar wa Allah, to da sannan za ka ga Allah ya maka sakamako. Sannan wata rana an zo an ci da Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wata mata dare sallah take, da rana azumi take, amma fa tana cutar da makwabtanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce hiya finari, wannan mace ta tabbata a cikin wata yar wata ce Allah zai mata azaba. Saboda haka lalle kada makoci ya ringa cutar da makocinsa. Makoci dan uwa ne, abokin arziki ne, abokin zama ne.
Da fatan Allah ya sa mu amfana da hudubar, amin. Sunana Abba Isa Muhammad Baba Suda.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
To daga rahoton huɗubar Juma'ar nan kuma wata matar aure ce da take zaman haya a gidansu wani matashi, ta yi zargin cewa ɗan shiga hanci ne da ƙudindine ya sace wayar ƙanwarta, ya kuma yi mata mahangurɓa ya rushe mata gefen ido, kamar yadda ta shaida a tattaunawarsu da jakadiya Khadija Rabi Indabawa a rahoton cikin gida, wanda yake yin hannunka mai sanda ga mutane akan al'amarin cikin gidan.
Ina ƙofar ɗakin ni a zaune ina yankan salat.
Na'am.
Tana min magana bata ga waya ba. To shi kuma Aliyu kin gan shi da ya fito sai nake cewa Aliyu ka ga wayarta, kawai yana zuwa ya wani hankaɗo ni, kin ga nan ya dare da tsotsayi ma, kin ga da cikin idan Allah dai ya kare.
Na'am. Na'am, to kin gaya wa mahukunta ne wannan al'amari da ya faru ko yaya abin?
Mijina na fara kira to na faɗa masa, sai ce kar in yi saurin ɗaukan mataki, in bari jibi zai dawo insha Allah.
Mm.
Idan ya dawo, in ya ga da yiwuwa ma a tashi daga gidan, kin ga sai a tashi.
To ya zuwa yanzu dai yaya al'amarin yake, shin kin haƙura ne?
Eh, kin ga mutanen unguwa ma sun ce in yi haƙuri, shi ma kin ga ce in yi haƙuri, amma gaskiya sai an kai report.
To amma kuma ba kya ganin ya ce kina zargin sa ne, kina ce mai ɓarawo kuma kina ce mai ɗan shaye-shaye?
Ni dai ban taɓa ce masa ɗan shaye-shaye ba, sai dai ranar na ji babarsa ce mahaifiyarsa take masa faɗa akan wannan abun. To ni na ina ne na nawa da zan sa baki?
Na'am.
Kin ga mai biri mata dawo kaina ko?
Na'am.
Kuma kin ga kamar yanzu idan kana haya a gidan mutane, sai a kamar alfarma ce haka, ko kuma kamar kana zaune ne alhalin ma fa kuɗin ka bayar kake yin hayan nan fa a cikin gida.
Mm. Mm.
Kai, gidan nan ba gida ba ne, matsala dai ne gidan haya. Duk wanda yake a gidan haya, Allah ba shi wuri ya ina shi, ko babu kuɗin buga kwano ya samu ko shimci ya zuba sama, in kai haka ka hita ƙargage tun da ka huta da biyan haya.
To mawaƙi baban gida kakada, mu ma dai a nan fatan namu bai wuce kowa ya samu nasa ya daina hayar ba, kafin hakan kuma mutane su ɗau darasi ta rahoton. A nan gaba, idan Allah ya so za mu kawo muku ɓangaren matashin, kuma yanzu Nafisa Isa Adam ɗauke da ci gaban rahoton irin tarin baiwar halittar Allah da ke tattare a cikin idon bil'adama.
A ci gaban tattaunawar mu da ƙwararren likitan ido da ke asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad a nan Kano, Dr. Usman Abdullahi Mijin Yawa. A yau za mu ji yadda idon yake samar da hawaye idan mutum ya shiga wani yanayi saɓanin dabba.
Wadda ita duk rintsi duk wuya ba ta zub da hawayen.
Kowanne akwai yadda Allah subhanahu wataala ya shi. Shi gan hawayen yana da wurin rubi wurin guda uku.
Shi hawaye?
Shi hawaye shi ma rubinsa wurin guda uku ne. Kowanne akwai yadda Allah ya shi yake. Akwai ɓangaren maiƙo, akwai ɓangaren ruwa A cikin hawayen akwai kuma ɓangaren da yake mai kama da kamar majina majina.
a cikin hawayen.
So kowanne da amfaninsa. Kowanne
Kuma duk ido ne ke samar da su?
Duk ido ne ke samar da su. A cikin idon akwai abubuwa da yawa da yawa da suke fitar da shi kowanne. So ɗaya daga cikin abin da yake fitar da rubin ta farko ta sama ta waje na hawayen, ko wasu ƙwayan kaman glands wanda suke fitowa ta tsakanin gashin idan, ta nan shi kuma wannan abin yake fitowa. Akwai kuma wata halitta daga can cikin gurin idan wacce ita ma take zuba daga ruwa sai su haɗu. Sannan da kuma shi kanshi ƙwayar idan, gurin kululin idan, akwai ƙwayoyin halittu glands da suke suma a nan gurin, wanda su ma suke fitar da wannan maikon a jiki, wanda kowanne yake aiki a matsayin hawaye, kamar giristin da shi ma da amfaninsa, kowanne da aikinsa da abin da yake.
Nafisa Isa Adam, Baba Suda.
To mai sauraro baki ɗaya shirin na Baba Suda zai dangwali birki a wannan rana. Aminu Ahmad Abbas ne ya sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma da na shirya na gabatar, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi na barku lafiya, wassalamu alaikum.